Lokaci suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Update election 2020 daga Ghana. Akwai wani critical update da Kibla FM mu muka alkawali za mu keep ku involved throughout, ya so ku samu the very latest. A gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai nambobi mu kuma kan wannan site nan. In mutu ka miss shirin mu na jiya, na shekaran jiya, kan wannan website nan za ku samu all those latest update. Again, kiblafm.com. Sa'annan kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. John Dramani Mahama yana make moves, yana make gains. Nana Akufo-Addo leading shi na ya shrink, ya shrink. Za mu je kan wato figures nan, current wato result nan da aka declare, mu duba wasu moves da yake John Dramani Mahama yana make gains. Nana Akufo-Addo leading shi ya shrink. Yanzu election 2020 daga Ghana ya zamo two man race, mutane biyu ne suke gudu a cikin su, ɗaya na hope ya win wannan election. John Dramani Mahama da Nana Akufo-Addo suna nan suna gudu, suna son su represent Ghana internationally, ko constitutionally su samu mandate to serve as the commander in chief of the Ghana Armed Forces, which is the President of the Republic. Suna fight. John Dramani Mahama yana neman kujerar nan, wai 2012 ya ci, ya serve 4 years, wai ya yi aiki, amma an sideline shi domin a test Nana Akufo-Addo. Wai Nana Akufo-Addo, in ji John Dramani Mahama, wai ya fail wannan testing nan, yana neman kujerar shi back. Nana Akufo-Addo ya ce wai aikin da ya yi in 4 years, wai John Dramani Mahama wai bai yayi. Saboda haka ya ce wai John Dramani Mahama ya zauna gefe, ya so ya bari ya ci gaba da aiki. Wa zai zamo the next president of Ghana? Shi ne duniya ake jira a ji wannan very latest na. Mu je kan wato screening wanda kuke kallo nan, kun ga kaman John Dramani Mahama yana make move, yana make wani very interesting move. Gashi nan daga Ahafo Region, wurin nan Nana Akufo-Addo yana lead wurin nan, yana da 54.8%. John Dramani Mahama yana da 44.3% Ahafo Region. Daga Ashanti Region, figures na yana say again at 77.6% Nana Akufo-Addo. John Dramani Mahama yana da 21.5%. Wannan Ashanti Region stronghold ne na NPP. A Kibla FM da muka yi lissafi, muna expect in John Dramani Mahama yana so ya perform, ya repeat 2020, 2012 wato electoral map nan, ya kamata ya move quickly nan ya shigo wuraren 28 to 32%, sannan kuma ya yi wasu damages sauran regions nan. Muka zo daga Bono Region, wurin nan kuma Nana Akufo-Addo yana da 55%, John Dramani Mahama yana da 43.9%. Nan daga Bono East, John Dramani Mahama na make move wurin nan, yanzu ya zo within 2% of Nana Akufo-Addo. Nana Akufo-Addo na riƙe da slim lead wurin nan, 51.2%. John Dramani Mahama yana da 48.8%. Sa'an nan daga Central Region, wurin nan kuma abin ya zamo yana gap na close, gap na close. Nana Akufo-Addo yana lead wurin nan, yana da nawa? Yana da 55.1%. John Dramani Mahama yana riƙe da 44.5%. Sannan daga Eastern Region, a Eastern Region, Nana Akufo-Addo yana da 65.4%. John Dramani Mahama quite a ways to go, yana second at 33.8%. Daga nan Greater Accra Region, John Dramani Mahama ya take wani a big lead wurin na yanzu ga currently, domin ka duba figures na yanzu ga, John Dramani Mahama yana riƙe da 58.7% daga Greater Accra Region. Sannan Nana Akufo-Addo ya sauko kasa, yanzu ga yana da 40.7%. A Nana Akufo-Addo 40.7%. A wannan leading nan ya change Quickly. To in abin ya saura hakan ga, then election ga ya turn around in favor of John Dramani Mahama, domin wannan leading ga yayi too big. In ya maintain shi haka nan, then ya cause damage to NPP da kuma Nana Akufo-Addo. Amma arewa yau ana cikin kidayen nan, amma John Dramani Mahama ya doki lead daga Greater Accra Region. Muka zo kuma daga North East, wurin kuma ya komo very close, ya zo, amma Nana Akufo-Addo wai no way, yana riƙe da lead na wurin nan, amma very small lead. Nana Akufo-Addo na da 50.6% daga North East, wato John Dramani Mahama yana da 48.2%. Sannan daga Northern Region, wurin nan kuma John Mahama na make move, yana close gap na Nana Akufo-Addo, yana da 51.4%. John Dramani Mahama na da 48.7%. Wanga wuraren ga Northeast, Northern Region, wannan wuraren nan ana expect NDC su perform very well wurin nan, amma Nana Akufo-Addo yana riƙe da slim lead wannan wuraren nan. Sannan Oti Region, wurin nan kuma John Dramani Mahama, current figures da ya zo da yake early stages, yana da 76.3% daga Oti Region. Sannan kuma Nana Akufo-Addo yana da 22.2%. Ana cikin kidayar nan, ba kare ba. Sauran candidates nan suna baya nisa, shi yasa ba su cikin lissafin nan, ba su kusa sam sam sam. Muka zo kuma daga Savannah Region, wannan Savannah kuma John Dramani Mahama yana riƙe da lead wurin nan 50.8%. Nana Akufo-Addo yana close second, 49.2%. Very interesting. Upper East, kamar da na muku magana da zu, na ce muku tun 1992 NDC su suke wuni wurin nan. Da zun a Nana Akufo-Addo yana lead wurin nan, amma yanzu abin ya change big time. John Dramani Mahama ya doki lead daga Upper East Region, yana da 68.1%. Nana Akufo-Addo yana da 37%. Sannan daga Upper West, wurin nan kuma again Nana Akufo-Addo yana riƙe da lead, amma kamar da muka gaya muku Upper East, muka ce muku John Dramani Mahama ya make move wurin nan, domin a lissafin da muka yi Cable FM based on the data na yana gwada kamar wurin nan zai yi wuya NDC su lose. A lokacin kuma da muka magana, Akufo-Addo na lead, amma muka ga muku John Dramani Mahama ya make move, to ya zo from behind ya take a big lead daga Upper East Region. Yanzu Upper West, wurin nan kuma Nana Akufo-Addo yana lead wurin nan, amma yadda abin ya faru daga Upper East nan, bai da mamaki John Dramani Mahama a wannan figure ga ya close gap nan. A wannan region nan ba territory ne da yake NPP suna da wato advantage ba ne. Shi sa wannan slim lead, in Akufo Addo ya maintain shi, ya zama big shock. Amma watch out, nan ganga John Dramani Mahama yana make move. Daga Volta Region, John Dramani Mahama da NDC sun doki lead wurin nan, su increase leading nan, a yanzu suna 86.6%. Nana Akufo-Addo sun sauko da shi a wurin nan, yana da 12.6% wurin nan. Sannan daga Western Region, one of those swing wato regions da Nana Akufo-Addo yana lead wurin nan 53.6%. John Dramani Mahama yana 46.4%. A daga Western North, wato wurin nan John Dramani Mahama yana da very comfortable lead wurin nan, yana da 51.9%. Nana Akufo-Addo not too comfortable, amma dai good enough cushion. Nana Akufo-Addo yana second, yana da 47.7%. In ka total duka current standing, a leading Nana Akufo-Addo ya sauko, yanzu yana da 50.6%. John Dramani Mahama ya zo from 45% wannan area na all the way up, yanzu ya kai 48.8%. Wannan election yana get very interesting, very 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 interesting. Yanzu John Dramani Mahama da kuma Nana Akufo-Addo daga Ashanti Region, Nana Akufo-Addo yana perform very well wurin na, domin 77.6% da yake maintaining, wato yana cikin level da yake a kowane lokaci in NPP suka ci wannan average wurin nan, yana turn out good for them. Amma John Dramani Mahama ya prove kamar yana yi contest cikin wato Ashanti Region da in the year 2000 And 12 ya beat expectations wurin nan, ya score wato in the 30s. In ya shiga wuraren 28 to 32%, then ya zama ma Nana Akufo-Addo wani headache wurin nan kadan, domin wa'anga wuraren nan duka ya tighten up. In ya tighten up wurin nan, ya yi wuya ka lose vote stronghold ka, ka zo wani close places inda yake, kamar example Greater Accra. A gashi yanzu ga lead Mahama ya build wurin nan, ya yi difficult Nana Akufo-Addo ya lose wani extra vote cikin stronghold shi, domin ka zo nan ganga daga Volta Region, NDC suna make sure kamar wurin nan yanda suke keep wurin nan out of touch, out of reach, bai zuwa wannan, wato ba chance NPP za su karɓi wurin nan. Kuma leading su wurin nan, ko mu ce a adadin da NPP suka samu daga Volta Region yana saukowa, na NDC kuma yana hawa. Bi ma'ana NDC suna protect home court su, shine na Volta Region na. Sannan kuma elsewhere kuma John Dramani Mahama ya come from behind, yanzu ga ya close abin nan and close to being a tie election, tied election, domin 50.6% total for Nana Akufo-Addo ana cikin kidayen na. John Dramani Mahama ya fito baya, yanzu ya kai 48.8%. Very interesting election. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mu je mu karanta wato comment waɗanda yake suna sauraron mu a wannan lokacin ga Kibla FM, mu duba wasu ababen da yake suna rubutawa. Ga wato Land Abdul, wai "Mahama Afa in the name of God, amen," ya rubuta. That's what he wrote. "NDC is winning this election 2020, Mahama Afa," shi waɗanda ya rubuta. Musa Mega ya nuna victory sign. Sannan kuma Habib Osman, shi kuma ya ce wa JM Afa ya rubuta. Please, please NDC, da wannan preserve wannan respect for the process, a bari abu ya play. Ga kuma wato wani ya rubuta kuma wai "Please, who is leading?" To ina ce mun ba da wannan figures na an duba. Please NDC, stop declaring, you guys are not dan wannan ku bar di wannan magana. EC sun ba da wannan abin, amma figures da ke fitowa kenan officially yana fitowa, kuma Kibla FM muna ba ku wannan abin nan. Aka tally duka aka kare, wato the electoral commissioner, koko chairwoman of the Electoral Commission of Ghana ta zo ta formally ta declare the winner presidential for the 2020 Ghana election between Nana Akufo-Addo and John Dramani Mahama. Shi yasa mu duba kuma nan ganga wani ya rubuta ya ce wai wato JMGM all the way, in ji Dimitri wato Ajax ya rubuta. Ga wani kuma wai "Four more for Nana." Wai wani kuma ya rubuta ya ce wai "Salam alaikum Jallo Abdul Nasser." Salam danwa, good luck Mahama, in ji Buraida bin Muhammad Tori ya rubuta good luck. Oh my God, one 10,000 more for Nana, in ji wani Abdulsalam Ali ya rubuta. Wani kuma ya ce wai wato abin ka akwai wani need both supporters in both parties so listen, throwing around figures da ku kuke so bai work haka nan. The bottom line, in yana fitowa yana zuwa back and forth, who accept processing na at the end of the day wanda zai win election na an declare shi, Electoral Commission in suka declare mishi winner. Amma in aka ce candidate ka na a kasa yana da this percenta, sai ka kuma ka zo ka ce ah, yana da kaza, kana so kaman by increasing the figures in na kai is something good, amma ba shi ne abin ba. A allow processing ke play ya so wanda yake mutane sun zaɓe ya ci election na. Ga wani ko "Good morning Mr. Fuad," in ji Yusuf Omar Yoda, ya ce wai "Thank you very much, may Allah bless you, Kibla FM up up." Thank you dan wannan, mun gode. Good morning Kibla FM, ji Hard Guy, shi kuma ya rubuta JM, ya ce mun gode. Wai JM afa. Alima Abu ta ce wai JM Kentona, that's Kibla FM never disappoint us.
Mu muka alkawali gaskiya ne muna keeping shi, mu keeping kuma updated. Ga wai JM all the way, in ji Adams Jamaica ya rubuta wannan. Wai mu je back to wannan figures nan kuma mun tafi na up to now we don't have the to da wannan, we still don't, wai ba su kwana, in ji wani Habib Osman, wai ba su kwana. NDC for Ghanaians. Good luck, JM. Wani kuma wace yana biyayya, yana bi wannan shiri, Prince Jallo Baba ya ce wai who will be the winner? Good, good big question. At the end of the day an gane Mahama Afa, insha Allah. Bless Kibla FM, ji Baba Taylor. Thank you. NDC for Ghanaians in 2020, in ji wato Dinani Tenko ya rubuta wannan. Because wani kuma ce wa Mahama must win, in ji Fatiu Daud ya ce wa Mahama must win. Good luck, JM, in ji Samira Abubakar. Abubakar wato Abbas shi kuma ce wa four more for Nana. We are giving you the right update, Mr. Fuad. That one. So inshallah, JM is the winner, in ji Alima Abu. Mashallah, we thank Almighty for this peaceful election. In ji danwa wato Mamman Awal ya rubuta wannan. I would like to invite you all to the platform so we can benefit how this to wannan iri wannan fraudulent mutane a block wannan individual nan ya so da yake suna so su yaudari wasu ne. In aka ga wannan, a block is right away. All the way Mahama Afa, Omar Halidu ya rubuta wannan. I'm seeing real NPP will win this election, but NDC will win by next, they say 4 years. To in ji wani kuma rubuta wai masha Allah, in ji Abdul Nasir Jallo ya rubuta wannan. NDC for life, in ji Hard Guy. I stand for peace, Babs Idris Kapoor ya rubuta wai wanda big up Bro Fuad, in ji Diwan Nurdin. Thank you danwa. Sannan kuma wani kuma ya zo rubuta na wai to wannan commenting nan dan wannan yana repeat commenting nan, shi yasa a duba blocking shi. Yana it's very, a little bit spammy, a blocking shi, domin in mutum kana copy and paste the same comment ya zama spam kenan. Block wanda individual na just for being spammy. Wai come back in this Samira Bakar JM because this family and friends government will kill us. Wai ya zo back, amma dai wannan family nan, family government da ake run, wai yana da akwai asari ciki. May God bless you, bro, in ji Abdul Nasir Jallo. Dan wa mun gode maka. Wa insha Allah Mahama Afa, in ji Hafiz Red. NDC is winning hands down, in ji Mimi Love. Where NDC is winning, where hands down. Wato ga wani kuma ya rubuta wai to wannan da wannan blocking shi, wai Baron, whatever the name is, a yi ƙoƙari a block wannan individual na spammy, very spammy. Mun ba shi dama, amma copying and pasting the same thing over and over again, spam kenan. Shi yasa ina ce an ba da wannan blocking. Good morning. To for me, it's a long time I didn't hear from you didn't hear from me. Jeffrey Ayire. To dan wa muna maka good morning. I'm seeing real way to Larry Egbere Sadia when Nana Addo is coming down. It's coming from Achim. Yana zo from Achim, ji bawai Allah nan. Wai Ayire, Jerry Ayire watching live from Qatar. Brother Jerry is real, bro. Wato, inshallah, JMFR watching live from Saudi Arabia. Jimmy Love ta ce wai NDC is winning hands down, inshallah. Ita kuma ta rubuta comment ta ikon God, four more for Nana and four more for JM. Hey, mutum da yake nema ya ci abin nan.
Ya mutanen kuma za a ba each of them kuma 4-4. Interesting. NPP is winning. NPP is winning. Wai you can got four more for, okay, four more for Ghana, four more for JM. Brown Nino. Wai four more, yanzu na gane, baiwar Allah ta rubuta wai four more for Ghana and four more for JM. Okay, got it. Shaibu Shafiu Yakub M. Wai NPP is a winning, inshallah. Watching you live from Europe. Good job, bro. Inji Richard Boateng. Hello, brother from Europe. Wai Ghanaians didn't get it easy. Didn't get easy for the past 4 years. So they want to correct their mistakes. Congrats in advance, Mr. President. Inji dan uwa rubuta, Sister Mudiyatu Muhammad ta rubuta wannan. Good job, bro. Samira Abubakar. Wai good job. Hey, hello, sister. Allah bless Kibla FM. Inji Hard Guy. Thank you. Bless you too from above. Ga the Nanny Denko ya ce wai NDC, we are happy to lead good Ghanaians and the NDC. To abin da good leadership. We happy to maganan da yanda rubuta shi. To, God bless you, bro. Inji Samira, thank you. God bless you too. We stand for only peace for our family. Inji Bawa CK. Wai they stand for peace for the family. And nan kuma, insha Allah, Mahama Afa, Ghana is bleeding under this incompetent Sakawa administration. Inji Muhammad Rayan Habib. Very, you know, direct punch ne da wani ya bayar. Shaibu Zeba ya ce wai JM all the way. JM Afa, inji Jonathan Demand. We believe in NDC, Heaven HP. Insha Allah, Mahama Afa, inji Hajiya Rashida ta fada wannan. Kofi Legda, to wannan sunan kuma in ba ji shi daidai ba. Hey, brother. Wai, what is the percentage so far, please? Inji da wannan Hajiya Rashida, wai victory. May Allah bless Kibla FM. Sister Samira Abubakar. Samira Abubakar, I appreciate it. Wannan kind words. Kind word to you as well. Mahama all the way. Inji Victoria Guri, wai Mahama all the way. NPP, inshallah. Inji Yusuf Umar Yoda. Good job, bro. God bless you, Brother Fuad. Inji Abu Abdul Nasir Jallo. I appreciate it. You too. Good luck, John Dramani Mahama. Umbrella Afa, Amina Adam ta fada wannan. Wai Ghana won this election. Inji Marzuk Muhammad Nazif. Wai Ghana ne winner. I'm waiting for the second round. Hey, who knows? Ko an je second round nan. You never know. You never know. You never know. Shi yasa in abin ya kai in an je second round nan, mun samu wannan figure. Amma kafin a samu irin wannan impression ko information da zai direct a yi wannan pronouncement ne, ya kamata an shiga wuraren 80, upper 80s to 90s, ko in ce ma early 90s to mid 90s. Wannan lokacin nan za a fara gan picture nan, a duba, a draw ko akwai possibility for second round ko a'a, one of these candidates would end the whole thing. Either Nana Akufo-Addo winning 4 more years, ko no, John Dramani Mahama winning his seat back. One or the other, yeah, it happened without a second round. Akwai great chance. God bless Republic of Ghana, inji Sani Abubakar, wai and give them a good leader. Da wannan ke ma mutanen Ghana fatan alheri. Jalil Abdul, wai too sure all the way. Inji Alhaji Hamza wai ce wai I love this update. Thank you, appreciate it. Dan uwa JM Afa, insha Allah, Hajiya Fidi Yusuf, wai JM Afa. Italian Palmer JM. Muhammad Suleiman, wai JM shi kuma. Nana all the way, insha Allah. Abdulsalam Ali, all the way to NDC. Inji Alex D. Debson, ya ce wai all the way to NDC.
Amin ya Allah, in ji Sarki Samari yake respond to addu'an wani danwa. A JM Afa, in ji Faisal Muhammad, wai JM Afa. Sannan kuma kasa nan ga NDC leadership is the best place, in ji shi, wai and unity too sure JM ba yawa forward ever. Ta yanda ya rubuta haka na reading shi da wannan Dinani Tanko ya rubuta. Allahu Akbar, wai wallahi alhamdulillah. Brother Fuad, ji ce wai Brother Fuad, hamdu. To hamdu shi rubuta, ni na ce wai alhamdulillah, maybe hamdu na wani abu yake nufi da yake irin wanga coded names na, you don't know, you don't know. Amma ana gan Allahu Akbar da yake ya rubuta. Ga baban gida A Jingi Sabore ya ce wai Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Shi kuma abin da rubuta, good job, Mr. Fuad, you never disappoint us. God bless you. In ji Mudiyatu Muhammad. Thank you, sister. Bless you too from above. Appreciate it. Faisal Muhammad, good job. Abdul Nasir Jallo, yes. We don't need Mahama, a Dumsor man. In ji Abdulsalam Ali, wai ba su buƙata Mahama. JM Afa Hamza Yamin. Wai hey, wonderful Ghana, in ji Awudu Zakula. Zakula. May Allah Almighty bless this Kibla FM now and forever. In ji Marzouk Muhammad Nazif. Bless you too, danwa, mun gode. May God bless you Fuad, in ji Sarki Samari. You too, Sarki Samari from above. Your blessing from above. Appreciate wannan kind word. Ga kuma Hajiya Fidi, wai we need you, JM. Haka ta rubuta. Ghana peace, insha Allah, JM. In ji Ismail Hussein. We don't need NDC. In ji Yusuf Omar Yoda, wai ba su bukatan NDC. Hajiya Umma ta ce wai JM Afa ya doki. Qatar, wai from Qatar, Doha, insha Allah, JM, in ji Ismail Osman. Watching you live from Adamawa, Yola, Nigeria, wai fatan alheri, in ji Babangida. Thank you, danwa, good to have you. In ji Adiza Isaka, wai we need you, JM, ita kuma, good job, in ji Ahmed Akogu. Shi kuma rubuta wannan abin nan. Kibla FM mun keep ku updated. Abin yana get very interesting domin previous update nan John Mahama yana baya wasu wurare, ya soma wani gudu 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 gudun da yake yin nan, ya so ka capture wasu couple of places, sannan ya close gap wani wuri. This update yanzu ya doki lead wasu critical places, amma Nana Akufo-Addo kuma yana riƙe kuma strong wasu wuraren nan. To aka za mu ta bibiyan wannan abin nan, muna baku wannan update nan. John Dramani Mahama ya kiya currently, ya close gap nan, ya kai inda yake yanzu ga suna run neck and neck wannan election ga. Shi yasa this is about to get very interesting. Mun baku all those good updates. Ku stay right here on Kibla FM. Ku kuma yi amfani da content mu kan website mu na Kibla FM, shine www.kiblafm.com. Sa'an nan kuma wato ku subscribe kuma YouTube channel na Kibla FM, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Very shortly akwai wani figures kuma da yake muna duba. Wannan figures nan kuma zai point wasu direction da wannan election zai take. Abin wani direction da abin ke take wannan ya zama wani historic path da candidates ga suke so su bi, su je around the usual route nan, su zo su doki presidency na John Dramani Mahama. Kamar da yake mun nuna muku previously, ya draw wani map in the year 2012 wanda yake ya sha bamban da abin da yake NDC sun gan daga 1992 1996. Sannan kuma ya draw irin mapin John Atta Mills, amma shi ya outperform John Atta Mills wasu key places daga Ashanti Region. Wannan wurin na kuma John Dramani Mahama ya perform better cikin NDC historic figure, ya place close to wannan figures da yake Jerry Rawlings ya ci 92 and 96 daga Ashanti Region, which is a very strong wato performance ne from the 2012 da ya karɓi key vote daga Ashanti Region. Akwai wani Observation da muke yin Kibla FM, wanda yake nuna cewa kuma kaman yana da chance ya karɓi wannan 28 to 30, 32% daga wannan Ashanti Region na, amma Nana Akufo-Addo ya hold on tight wannan 77% lead daga wannan wurin na, wai bai sakewa. To in dai John Mahama in ya karɓi wannan between 28 to 32% daga wannan wurin nan, Ashanti Region na, then alama ya nuna kaman yana move closer ya repeat abin da yake ya yi in the year 2012. Mun keep shi 100 Kibla FM. Ba da jima ba za mu sake dawowa mu baku more update. Again, website mu www.kiblafm.com. Until the next update, suna na Fuad Umar na ce muku peace.